Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi a ra'ayin addini. Ra'ayin addini. Akwai masu ra'ayi cewa dukkan harsuna na duniya tushensu guda ne. Haka kuma an halicci ɗan adam ne tare da harshensa na asali, wato Allah ya halicci ɗan adam ne kuma ya halicci harsuna da yake magana da su. Amma a cikin waɗannan harsunan akwai wanda yake shi ne harshen farko a duniya. Sauran ra'ayoyi. Akwai kuma wasu da suka yarda cewa ɗan adam shi ne ya ƙirƙiri harshensa da kansa. Su kansu irin waɗannan mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suka ɗauka cewa mutum ya fara iya magana ne a lokacin da wani mai basira ya zauna ya ba komai na duniya suna. Wasu kuma suka ce ai mutum ya fara magana ne domin neman nuna jin zafi ko mamaki ko murna. Ra'ayin wasu kuma shi ne wai mutum ya fara magana ne saboda ya nemi ya kwaikwayi dabbobi da sauran halittu. Wato ƙararrakin da ya ji suna yi ya nemi ya kwaikwaya. Akwai kuma waɗanda suka ƙi duk waɗannan, suka ce ai asalin harshe kawai ya faru ne lokacin da kamannin ɗan adam suka sauya daga na kusa da na biri. Wato a lokacin ne har ƙwaƙwalwarsa ta yi girma sosai, har ya sami damar iya sarrafa gaɓoɓin maganarsa domin yin furuci. Koyon harshe. Kowane ra'ayi dai aka ɗauka, dole ne mu yi mamakin yadda yara kan tashi da harshensu, komai daƙiƙancinsu. Haka kuma mun sani cewa kowa yana iya harshe da ya tashi ya ji ana yi a gidansu ko a unguwarsu, ko ba shi ne harshensa ba na gado. Akwai manyan ra'ayoyi biyu game da yadda muke koyon harshe. Ra'ayin kwaikwayo. Ra'ayi na farko shi ne cewa waɗansu masana sun yarda cewa duk jariri ana haihuwarsa ne bai san kowane harshe ba. Bayan ya zo duniya ne yake sauraron waɗanda ke kusa da shi kuma yake kwaikwayon su, wato idan bai sami waɗanda zai kwaikwaya ba, ba zai tashi da kowane harshe ba kenan. Ra'ayin ƙirƙira. Ra'ayi na biyu kuwa shi ne waɗanda ba su yarda da ra'ayi na fari ba, su sun ɗauka cewa kowane jariri ana haihuwarsa ne da wani abu a ƙwaƙwalwarsa, wanda zai ba shi damar iya koyon harshe, ba wai sai ta maimaita abin da yake ji ba. Abin da yake ji daban, abin da zai fito bakinsa daban. Wannan shi ne ya sa maganar yara ta sha bamban da ta manya. A surance ga yadda ra'ayoyi biyu suke kallon jarirai. Sura ta farko, ra'ayin kwaikwayo. Maganar manya, maganar yara. Ga ta inda yake fitowa ya bi ta ƙwaƙwalwarsu ya fita ta bakinsu. Ra'ayin ƙirƙire. Ra'ayin ƙirƙire, abin da wannan ya faɗa shi ne zai shiga cikin ƙwaƙwalwar wannan ya riƙe sannan ya maimaita. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.